Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 30. Tare take da Kadura da Nusrat waɗanda suke sanye cikin dogayen riguna a tamfa. Fili suke, amma ga baki ɗaya hankalinta na kan phone ɗinta da ke hannunta. Tun da take kiransa yana ɗauka, sai dai kwata-kwata ba ta jin abin da yake cewa. Magana da Kadura ke yi ce ta mai da kallon ta gare su haɗe da sake wurin numfashi. "Kin ji don Allah Kadura," ta faɗa tana langaɓe kai. "Kuma na ga kina son yin waya and I know hayaniya ce ta hana ki jin abin da ake faɗi. Kin ga ki koma daga can sai ki wayar ko?" Dan wani tunani ne kamun ta ce, "Mu je ta." Haka suka jero suna tafiya suna fira, ba su sha wahala ba tunda tun dawowar su kiɗin ke hannunta, inda suka ce ko za ta buƙaci wani abin amfaninta. Ɗakin na ne da yake babu wani abu da ɗakin na nuni kamar ba an gyara shi ba ne. Ɗakin na nuni kamar an gyara shi ne ma. Taɓe baki ta dan falon bai taɓa bata sha'awa ba duk da tsaruwar da ya kicin. Kadura ta wuce dan ɗauko mata flask ɗin, ita kuma ta bedroom don ƙara kira ko za ta ji me ake cewa. Tunda suka dawo daga zanen sunan, don bayan sallah azhar aka zana suna, inda yaro sunan Abi Abubakar yake cikin ɗakin yana sending wani muhimmin saƙo. Fitowa don ɗaukar ruwa falon ya ji motsin mutum, haka yasa ya nufi kicin ɗin. Direct juya da zai yi ta gansa tsaye yayi folding hannunsa gaba ɗaya, kamshinsa ya baibaye kicin ɗin. Nan take ta dabarbarce, murya na rawa ta ce, "Ha ha hamma, sanda zuwa." Bai amsa mata gaisuwar ba sai tambaya da ya sako mata. Tare da wa kike?" Ya faɗa yana buɗe fridge ɗin da ke cikin kicin ɗin ya ɗauko goran ruwa. Kai tsaye ta bashi amsa da tare da Mufida. Bai shi bata komai ba ya fita, bata wata wata tana rami kayanta ta fita a 360. Kacibu suka yi za ta fito, kwata kwata bata kawo shi ne ba. "Wash," ta faɗa tana dafe goshinta haɗe da faɗin, "Kai Kadira, kina ta magana." Ta laƙe mata lokacin da turaren sa ya baibaye mata hanci lokacin da ta yi arba da handsome face ɗinsa da ke bin illahirin jikinta da mayan kallo. Gefensa ta so ratsa ta wuce, bai wata wata bai jawo ta gabaki ɗaya jikinsa. Sosai matse ta a jikinsa har sai da ta saki ƴar ƙara a karo na biyu. So take ta raba jikinta da nashi, amma dai da ta so hakan bai yiwu ba. Sai sassauta riƙon da ya mata yayi tun daga wuyanta har zuwa saman ƙirjinta yake kallo. Kamin ya kawar da face ɗinsa gefe ya mayar da numfashi mai ɗumi. "Baki iya gaisuwa ba," ya faɗa yana hura mata iskar bakin shi a wuyanta. Cike da taurin kai duk da tsoron sa da ke makale a cikin zuciyarta. Ta a zato na abin da baka so ba kwana bai kwana a cikin ranka. "Stop," ya faɗa da wata iriyar murya wadda lokaci ɗaya ta canza sauti. Murguɗa baki ta duk da yadda zuciya take bugawa falfalfal tsabar tsoro da ya kama ta. Amma duk da haka bai hana ta rasa ba wadda karafsa idanunsa. Shi yanzu mamaki yarinyar ma ke bashi sosai. Idan da kaɗai za ka kalla ka ga tsabar tsoro cikin idanun nata, amma don kada ta giving up yasa take masa haka. Gaba ɗaya hannun ta yi baya da su nan wayar da ke hannunta ta yi ƙasa. Duk da kukan faɗuwar abu da ya ji bai saka shi kai kallon shi ga phone ɗin ba. Ya fi lafiyayyen jikinta da mayan kallo. Dama haka yake, duk wanda baka so baka kwana baka ƙauna, babu abin da ke wanzuwa a tsakanin ku bayan bauta da moriya, ya faɗa mata a kunne yana hura mata iskar baki cikin kunnenta. Ya zarce da saka harshensa a cikin kunnen nata wanda ya saka tsigar jikinta miƙewa. Wani fimmiƙen baƙin ciki ta ji ya mamaye ta jin kalamin da ya faɗa mata. "Talk," ya faɗa da wata iriyar murya wadda ta ƙara saka zuciyarta ta farfasa. Murmushi ya saki lokacin da ya janye ɗan kwalin da ke kanta, nan take gashin kanta da ke a tufke bayyana. Wani lumshe ido ya lokacin da ya kai hannunsa kan lallausan gashin kan nata. "Wai me haka ne? Ni fa bana so, bana so." Bata iya sa faɗa abin da take son faɗa ba, ta yi shiru. "Ba ki son iskanci ko? Gashi ni ko shi nake son yi. Don yanzu haka shi zan yi da ke," ya faɗa yana haɗe bakin sa wuri ɗaya ba tare da ya bata ko da daƙiƙa ɗaya bace ba. Nan take ta raina kanta, tsoro ya diran mata lokaci ɗaya, sai faman zara idanu take yi. Take ɗauke ta sai bedroom, hannunsa ya sa ya zare zip ɗin rigar ta, still bakin su na haɗe guri guda. Nan take ƙasa da rigar. Haka zalika ya cire hook ɗin bra ɗinta, nan take abubuwan nata suka bayyana a waje cike da maita da kwaɗi yake sarrafa ta haɗe kuma da ƙwarewa. Wannan kenan. To kwata-kwata ta riga da ta fawwala wa Allah rayuwarta, ta riga da ta sadakar da ta ta ƙare. Amma me sai ta ga ya bar duk wani abu da yake yi da jikinta, but bai raba jikinsa da nata ba, ya manne ta sosai a jikinsa. Duk ta ji tsayuwar abin da yake ji da jikinta bai sa ta buɗe idanunta ba wanda suka jagab da hawaye. Eyelid da eyelashes ɗinta sun yi jagab da su. Lips ɗinta da ke light pink sun yi jawur da su, alamar ba ƙaramin gurzar kuka ta sha ba. Sun ɗauki kusan minti 10 a haka. Dariya sa ta ji a cikin kunnenta wanda ya ƙara tada mata da mikin abin da take ji. "Lalle yarinyar nan taki jarabar taki ta linka ta kowa. Daga romancing sai ki ji kukan da ta sanya mai ƙarfi ne jin abin da yake faɗa." Dariya ƙara yi a karo na biyu sai yana raɗa mata a cikin kunnenta ya ce, "Ki ce da shirya sosai don wai me haka ne?" Ta faɗa da ƙarfi tana ƙara fashewa da wani irin ɗan marayan kuka. Yana dariya ƙasa ƙasa ya mata nuni da ƙasanta Da haka yake nufi still fuskar shi ɗauke da murmushi da ba taɓa ganin shi yayi ba. Maimakon dariya da yake yi ta saka ta nishaɗi, sai ta ƙara saukar da shi, ƙara sakar da shi. Wani haushinsa da tsanansa suka ƙara ɗarsuwa a cikin zuciyarta. Gani yana so mai da ita mad girl yasa ta rantsa idanunta, hawaye na tsiyayya saman cute face ɗinta. Kallonta yake yana jin nishaɗi na baibaye shi without a reason. Fuskar ta ya tsira ma idanu kamar mai nazarin wani abu dangane da ita. To kamin ya raba jiki da ita ya nufi toilet. Tana jin shigarsa a toilet ta miƙe ta ja bedsheet ɗin, ta miƙe tana ciccijewa ta fita daga cikin ɗakin. Da ɗakin ta wuce ta faɗa saman gado ta fashe da kuka. Duk ta tuna da abin da Musfi mata, sai ta ji kamar ta kashe kanta ko za ta daina jin raɗaɗin da zuciyarta take mata, haɗe da zugi wanda take jin kamar zuciyarta ce za ta buga. At once ta ɗauki kusan 10 minutes a haka kamun ta shiga toilet ta yi wanka haɗe da tsarkake jikinta haɗe da ɗauro alwala. Shirya ta cikin wata doguwar riga Swiss lace wadda tana shirin tana zubar da precious tears ɗinta har ta kammala shirya. Sai da ta ƙara koma toilet ta wanke fuskar ta, sa'an nan ta ɗauko hijab ta gabatar da sallar la'asar, ta yi addu'o'inta. Kamun ta miƙe ta linke hijab ɗin ta mayar da shi mazaunin shi, sa'an nan ta ɗauko veil kolo ɗin kayan ta ta fito. Har yanzu wayar na nan inda take. Ko da ta ɗauki wayar bata yi komai ba sai miss call ɗin Faruk da ta gani kusan guda 10. Agogon wayar ta buɗe, ƙarfe 5 dot. Gashi ya kira ta tun ƙarfe 3. Nan ta ci gabanta ya faɗi kwata-kwata, bata ƙaunar fushinsa, bata so ya fushi da ita. Kuma ta san yanzu haka hankalinsa a tashe yake, tunda ita ce ta ce ya kirawo ta da misalin ƙarfe 3. Tana fitowa daga side ɗin tana kiransa, but still bai ɗauka ba. Ta yi masa kusan kira biyar amma bai ɗauka ba. Daga ƙarshe ma aka ce mata switch off. A lokacin ji ta kamar ta saki ƙwallon. Shikenan, Habibi ya fushi da ita. Nan take ta ji haushin Muzaffar ya ƙara linkuwa a cikin zuciyarta. Don haka shi ne ya ja mata Habibi ɗinta ya fushi da ita. Me yake yi ne a nan? Ko jarabar ce ta tashi? Ko kuma an zo ne a ƙara tautale muna yaya baya ganin kowa da gashin gira? Wannan magana ce ta ratsa dodon kunnen ta wanda ya sa ta saurin ɗago da fuskar ta sauke a saman ta sa Sinat. Intisar da Imtisar kowannen su na yi mata wani kallon uku saura kwata. Bata ce musu komai ba, ta ɗauke kanta tana ci gaba da dialing numban Habibinta. F. Ke ba da ke nake magana ba, Hasina ta faɗa tana ta kowa har gabanta haɗe da faɗin, a girma na girme miki, don haka don dole you must respect me. In ba haka ba wallahi zaman gidan ne ya miki wuya. Kallon Hasina mafi ta cike da mamaki yadda ta canza lokaci guda. Tuna yadda da take tausayin ta, amma lokaci ita canza mata, yanzu ita ke faɗa mata wa'innan maganganun kamar bata san asalinta ba, kamar ba 'yar uwarta ba. Ko yanzu bata ce komai ba, ta ɗauke kanta. Hakan ko ba ƙaramin ƙular da Hasina ta yi ba, wanda yasa ta ciro hannunta za ta kai saman fuskar Mufi. Wata murya ta karaɗe kunnuwanta wanda bata tsammanin ta ba a lokacin. Nan take ta tsayar da hannunta kyam, jikinta ya ɗauki wani irin shock. Bata tsammanin hakan za ta faru ba. Sai ji tai ba ta sanye da hijab. Nan take ta ɗago da kyawawan idanunta masu launi na daban ta watsa masa su, wadda ya saka shi limshe idanunsa, ya juya ya zauna, ya zuba kofi ɗin kwaf cikin kwaf, ya koma ya zauna. Whispering ɗin kofi ɗin yake a hankali, hankalinsa kwance, batun rabin hankalinsa na gare ta. Ta koma bakin ƙofa ta tsaya ta yi folding hannun da saman kirjinta. Ba ƙaramin kyawu kayan bacci suka yi mata ba. Sun fito da colour ɗin skin ɗinta, ta yi kyawu na ban mamaki. Limshe idanunsa a karo na biyu, ya dire cup ɗin saman center table, ya miƙe da key ɗin ya bar falon. Tun tana tsammanin fitowarsa har ta sadakar ba zai fito ba kenan. Haka yasa ta sadakar ta dawo saman doguwar kujera ta kwanta. Faruk ne ya faɗo mata a rai, kada ya kira bata kusa ya ƙara yin fushi da ita. Gashi ba za ta iya jure fushinsa a gare ta ba. Oh Allah, me hana tafo da phone ne? Nan take ta jawo shi da tsanan Musfi ya ƙara wanzuwa a cikin zuciyarta. Da bata kawo mishi kofi ba, da ba abin da zai saka ta baro phone ɗinta, balle har haka ta faru da ita. Cike da tunanin Faruk da abin da zai faru, bacci ya ɗauke ta bakin nan nata a gaba. To wanka bayan shiga sa bedroom, ya sanya sleeping dress ɗinsa fara ƙal, sai dai ba bai saka riga ba, iya wando ya sanya fari ƙal mai taushi. Kan agogon da ke sarƙe a wall ɗin ya kai dubansa, ƙarfe 11 har ta gota. Haka ya bashi tabbacin ta isa yin bacci. Hankali ya tako har inda take yaye rigarta, hannayenta duka biyu sai mararta. Wani abu ya ji ya tsarga masa lokaci ɗaya, abin da bai san ma'anar hakan ba. Sosai yake kallon flat tummy ɗinta wanda colour ɗin skin ɗinta ya ƙara haskake shi. Ya Allah, ya Allah, bakin sa ya furta na lumshe idanunsa. Cikin baccin take jin wani abu na ziyartar ta wanda kamar ana shafa ta, sai ta bar hakan as she dreaming. Abu ta ga ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sa ta buɗe idanunta ta sauke su da suke cike da bacci. Ta sauke su a saman fuskar Musfi da ke faman murza ta. Baki ta falle za ta saki ihu, ya saurin danna nasa cikin nata, wanda yana ta ƙara shi ihun da ta so saki, sai matsu mutsu raba jikinta da nashi da take ƙoƙarin yi. Wannan kenan.
Wanda ta kasance jiya haka ta kasance kwata-kwata bata attempting ɗin kasancewa da ita ba, duk da ba ƙaramin wana ta yi ba, har ta kusan sume masa. Kuka kan ba ƙwallon wanda bata yi masa ba sosai manne ta a jikinsa bayan ya ƙara wana ta da murza ta, sai fa mashi sheƙa take da ajiyar zuciya take, don ji take kamar ta yi fitsari. Gaba ɗaya ne jikinta ya canza mata, wani iri take ji a jikinta. Allah yarinyar nan kin ji daɗi, daga abu saki ɓata min jiki, ya raɗa mata a kunnenta. Nan take ta fashe da kuka tana saka 'yan yatsunta a cikin kunnenta. Ji take a lokacin kamar ta mutu da wa'innan kalamin da ke fitowa a bakin wanda ta fi tsana a duniya, wanda ba ta ƙauna haɗa inuwa da shi a kowane yanayi. A cikin daren suka yi wanka, amma ƙememe ta tubure ta ce ba za ta kwanta ba. Bai hana ta yadda take so ba, ya kwanciyarsa zuciyarsa wasu yana jin nishaɗi wanda ya kasa fassara ma'anarsa. Tun daga ranar wasan ɓuya ya shiga tsakaninsu, duk wata hanya da za ta haɗa su bata bi ba. Da ƙarshe ma ba ɗin Momi na ta koma. A gefe ɗaya tarayyarta da Faruk tana nan, sai wata shakuwa da ta ƙara shiga tsakaninsu, duk da sai da ta sha wuya kamun ta samu nasarar shawo kansa, inda ta kama gobe sunan Hamida Bala'i. Tun lokacin da suka sha punishment ba sa zuwa ko ina, musamman wani shekarar da abin ya faru. Ko da suka tashi ba mai iya ɗaga ƙafarsa. Ko sallah ma a zaune take. Ummi dai ta dai faɗa ma Momi su Hasinan na wurin ta kada ta neme su, duk da Ammi ta mamaki sosai dai bata nuna ba, ta ce babu komai, amma a ƙasan zuciyarta tana mamakin me ke faruwa. Ko me ma ya faru oho. Na rantse da Allah sai an miki bestie, Jahan ta faɗa tana rolling eyes ɗinsa. Hannu anti babba ya matar yaya Safwan sun shirya kansu, duk da har yanzu dai tana jin son Musfi, sai dai tana ƙoƙarin controlling kanta ne. Ha ha ha, Jahan take ce dariya, dama ai gaskiya kika faɗa, amma duk da haka sai an yi miki shi. Wallahi kina bani mamaki. Na ce bana so ko ana dole ne? Ba dole, amma sai an yi shi ai. A ce ga sunan fara amma baki ba, yanzu ma kice ba za ki yi ba. Indeed wallahi sai an yi lalle sannan kuma a yi kitso, ta faɗa tana sakin dariya. Hararta mafi dai kamin ta ce zan ga yadda za a yi wa mutum abin da baya so. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.